Sai yanzu aka samu mata guda huɗu wai suna yin wani abu podcast. A cikin podcast ɗin sai ga wata wai ta Fatima wace ce da ana kiranta Maryam labari na. Ta fito gatse-gatse tana cewa ita gidansu pizza ake bata. Pizza ta naira 10,000, 15,000 shi take ci, babanta yake so mata pizza. Saboda haka wanda duk za ta aura, ba za ka aure ni ka kawo ni gidan da zan ci tuwon dawa ba, saboda ni pizza na saba da shi. Na farko kenan. Na biyu, ba za ta dafa abinci ba. Na uku, ba za ta girke-girke, wanke-wanke ba. Saboda haka a wannan sai ta nuna ta ƙasƙantar da kanta, ba ta ɗaukaka kanta ba, saboda ibadar aure kawai ta tsaya a kai, ba tare da sauran abubuwa na aure ba. Ba za ki dafa ba, shi zai kawo miki ya dafa. Kuma ta ce addini ne faɗa haka, fine, amma mahaifiyarta ai ba haka take wa mahaifinta ba, kuma a gidansu ba pizza ake ci ba. To wannan littafi shine ya zo a daidai kan gaba a nuna wa mutane yaya musulmar mace yake.